Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr wa min azabi jahannam wa min fitnatil mahya wa min fitnatil mamat wa min sharri fitnati masihid dajjal. Shekara ɗayan ku yi addu'a bai roki waɗannan ba. Sannan in ka ƙara, Allah ina roƙo gare ka ka kare ni daga azabar kabari, ita ka fara da ita. Azabar kabari doguwar tafiya ce. Yace aka tambayi Imamu Ahmad ibn Hanbal, ya ka waye safiya? Yace na waye safiya ban da lafiya, sannan akwai doguwar tafiya gabana, gani da guntun guziri, doguwar kwanciya, kwanciyar da ba a juyawa, dan kabari ba wanda aka buɗe ma da yawa. Kana roƙo Allah ya kare ka daga wannan doguwar kwanciyar da za a yi saboda guzirin da za ka je da shi. Wallahi ba zai kare ka ba face sai Allah isa ya kare ka. Sannan ga wuta, Allah da kanshi ya ce wallahi na tanadan mata abin da ɗan adam bai taɓa tunanin shi ba. Sannan aljanna, kana roƙo a sa ka daga cikinta. Allah da kanshi ya ce ni na shirya mata, adattu laha ma la ainu ra'at wala udhunu sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Allah ce na shirya ma aljanna abin da ijiya bata taba gani ba, kunne bai taba saurare ba, sannan zuciya bata taba nasartawa ba. Kana buƙata a saka cikin wannan gidan. Akwai zafin mutuwa fa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo mutuwa, Aisha ta ce sai na ɗau ƙyalle na shafe goshin shi saboda tsananin zafin da mutuwa take da shi. Yana cewa lallai inna lil mauti la sakarat, mutuwa na da zafi. Shi fa da kanshi annabi ne, kar ku manta ane mai wahayi, ya fi kowa. Allah subhanahu wa ta'ala ya fi son shi fiye da kowace halitta, amma ya zafin mutuwa. To ina ga wani wanda ba shi ba? Kana roƙo Allah ya kare ka daga zafin mutuwa, me yasa baka addu'a? Sannan kana da buƙatu da yawa gaba na rayuwarka. Mahya, Allah ka kare ni daga fitintunun rayuwa, wal mamati, da fitintunun mutuwa. Kana buƙata a kare ka daga fitina ta tashin kiyama, ranar da za a yi tsayuwa, tsayuwar da Allah da kanshi ya ce 50 alfa sanatin mimma ta'uddun. Duk ranar ta guda matsayin shekara 50,000 take gare mu. To wannan tsayuwar Allah ya ce yawma, ranar da za ku ga mutane, wataran nasa sukara wa ma hum bisukara walakin azaballahi shadid. Kowa fa za a zo da kai da ni da kaninka, wanka, babanka, mamaka, wanda ya mutu tun farko annabi Adam har wanda zai mutu dan auta, za a zo da su wuri guda, kowa na wurin tsaye. Saboda matsuwar da aka yi, aka ce da za a ciro kan mutum, malamai suka ce a jawo ka haka da sai dai kan kai tsinke saboda haɗewar da aka yi. Kana roƙo Allah ya kare ka daga wannan tsayuwan. In ma baka da buƙatar rayuwa kenan, waɗannan kaɗai matsaloli ne, amma da yawa ba sa addu'a. Gani kake ka sha ko kuma gaban za kake. Rayuwa ba ta isa ta gudana ta ji daɗi ba wallahi in ba ta sa Allah gaba ba.